سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dan karkata da shi kaɗan.
الشيطان الرجيم.
Fanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ayan da ya wuce ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Ya kira Annabi fitila mai haskakawa, domin duk wani haske da ka gani daga hasken manzon Allah ne. Saboda haka ma Annabi Musa ke tambayan Ubangiji, me yasa ka ambaci bawanka Annabi Muhammad sirajan munira? Ya ce, Musa, kunna wuta a gabanka. Ya kunna, da ya kunna, duk wani mai neman wuta sai ya zo ya ɗosana ya tafi, mai ashana ya zo, mai fitila ya zo, wannan wutan na nan yadda yake. Ya ce to haka Annabi Muhammadu yake, haske ne, kowane haske daga haskensa ne. To Allah ya ce kai wa mummunai bishara bi anna lahum min Allah fallan, cewa falala ya tabbata lahum gare su min Allah daga Allah, kabiran babba. Wannan falalan shine aljanna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku za ku shiga aljanna da falalan Allah ba da aikin ku ba, domin aikin mutum ya shigar da kai aljanna bai dawamar da kai sai falalan Allah. Wala tudil kafirina, kar ka bi kafirai, wal munafiqina da munafikai, fi ma yukhalifu shari'ataka, cikin duk abin da ya shaɓa ma shari'anka. Wada azahum, kabar cutansu, ai la tujazihim alaihi, kar ka saka masu akan cutan da suka yi maka, ila an tumara fihim bi amrin. Wannan kamin a hori Annabi da yaƙi ne, ka ta haƙuri duk irin cutar da suka yi maka, ka ƙyale su har Allah ya kawo mafita, ma'ana ya hore ka abin da za ka yi da su. Shi yasa manzo Allah lokacin sa in an cuce shi zai ce rahimallahu akhi Musa kad uziya bi aksara mimma uzi to fasabira. Allah jikan nan uwana Musa, an cuce shi fiye da nawa, yayi haƙuri. Wa tawakkal ala Allah, kai dai kai tawakkali ga Allah. Allah nan fa huwa kafi ka, shine mai isan maka. Wa kafa, ya isu, billahi da Allah, wakilan mufawwalan ilaihi, wakili abin fawwala al'amari zuwa gare shi.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن، ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
To wannan an gama maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za shiga hukunci na ibadan aure. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda ka ba da gaskiya da Allah, idza nakahtumul mu'minati, idan kun auri mata mu'minai, summa dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sannan wani abu ya shiga tsakanin ku kuka sake su kamin ku shafe su, an daura auren kenan Sai kuma aure ya ɓaci. Wa fi qira'atin tamasuhunna, ma'ana shafa a nan an tujami'uhunna, ba ku jima'i da su ba. To idan haka ya auku, fa malakum alaihinna min iddatin, ba wani idda naku a kansu don ba ku taba su ba, don shi idda dama hikiman sakar akai dan wani gidan wani, saboda haka ba idda. Ta taddunaha, da kuke iyakacewa, ta sunaha bil iqra'i, da tsarki, wa gairiya, da waninsa. Fa matti'uhunna, in haka ya faru, rabuwa ya auku kamin a kwanta da juna, to ku ba su mut'a, ma'ana ud'uhunna ma yatamatta'ana bihi, famatti'uhunna kenan, ku ba su dan kuɗi wanda za su ji daɗi da shi. Ai wa in lam yusammi lahunna asqatun, in ba ambata sadaki ba, wato in ba ba da sadaki ba kenan, kamar ana yin auren nikahu tafwil, a daura aure tsakanin mata da miji, su yadda a daura din, in mun an gama daurawan ma yanka sadakin tsakanina da ke ko tsakanina da wali. To irin wannan aka yi auren, ba riga an ambaci sadaki ba, sai kuma rabuwa ya auku, to shine Allah ya ce ku ba da dan wani abu na jin daɗi. Shine ce in lam yusammi lahunna asqatun, wa illa, idan ku an riga an ba da sadakin, falahunna nisful musamma faqatu, rabin abin da aka ba da sadakin ya tabbata, sai a dawo maka da rabi, tun da kai ne ka saka, ba ita ne ta ce ba ta yi ba. Kai da ka auren ka ce ba ka yi ba, ka ba da sadakin ba, to ta ci rabi, sai a maida maka rabi. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce haka yake, Imamu Shafi'i ma ya ce haka ne. Wasarrihuhunna, ku sallame su sarahan sallama jamilan mai kyau, kallu sabilihinna, ku bar tafarkin su min gari irarin, ba tare da cutarwa ba. Don akwai su mutane wanda in sun saki mata tana cikin idda, sai kuma ce an dawo da ita ba tare da nufin waya ana so a ci gaba da zama da ita ba, don a tsawaita iddanta. In an dawo da ita kwana ɗaya sai ce na sake ki, kaga wancan idda ya rushe. Ya sake da Allah ya ce a wasarruhu hunna sarahan jamila, in dai ba kwa so ku rabu da su su sallama mai kyau, kar a cuce su.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabi, na'am, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajak. Ya kai annabi Muhammad, wancan ana magana akan mu'minai ne, wannan ko annabi Muhammadu ne. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka, mu mun halatta maka matanka, allati waɗannan ataita ujurahunna, wanda ka biya sadakin su, muhurahunna, wa ma malakat yaminuka, da abin da damanka ta mallaka su ne ku yangai, mimma afa Allahu alayka, daga abin da Allah ya baka na ganima, min al-kuffari, daga kafirai, bisabi, da kamowa, kamar Safiya da Juwairiya, waɗannan kuyangai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Wanda an kamo su ne a wajen yaƙi. Ita Safiyan nan ita ce ‘yar Huyayyu a Haɗaba, tana daga cikin ‘ya'yan Haruna ɗan uwan Annabi Musa alaihi salam. To tana daga cikin kamammun da aka kamo daga Haibara. To da farko akwai wani sahabi da ake ce Madihiyatul Kalbi, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je aka yaƙin Haibara. Ya ce, Rasulullah, kai mini izini in samu koyanga daga cikin koyangan da aka kamo. Annabi ce, na baka izini. Sai je ya ɗauko Safiya. Idan ya ɗauko Safiya, Safiyan nan ta ce, a aka ai bai dace ba. Za ka ce, ya Rasulullah, ya za ka ba a Dihiyatul Kalbi Safiya? Ita fa yar jikan Annabi ce, ai kai fi dacewa ka aure ta fiye da wani. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Dihiyatul Kalbi ya ce, to ya kake gani? Ya ce, wai abin da Annabi ya zaba wa ne ni? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, ya yanta ta, ya aure ta. To ashe ita tana ɗaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani alama a fuskanta. Ita, me yasa miki wannan alama? Da ce, ni mijina babba ne daga cikin Yahudawa, basarake ne. Wata rana sai ne mafalki wani tauraro mai haske ya faɗo ɗakina. Da taron mai sauƙi mai haske ya faɗo ɗakina, sai na tashi, sai na gawa mijina cewa na yi wani irin mafarki mai ban tsoro. Me ke gani? Wani tauraro mai haske ya faɗo ɗakina. Sai ya koɗa min mari ya ce, kina nufin annabin nan kenan ko? Kina nufin annabin nan kenan? Ce shine wannan dalili. To shine Allah ce ya halatta ma Annabi matan da ya biya sadakin su da kuma wanda aka kamo kamar Safiya ɗin nan da Juwairiya. Wa banati ammika, da 'ya'yan ammomanka, wato 'ya'yan yan uwan mahaifinka. Wa banati ammatika, da 'ya'yan mata na 'yan ammomanka, 'yar uwan mahaifiyanka mata. Wa banati khalika, da 'ya'yan khalanka na uwa kenan, wa namiji. Wa banati khalatika, da 'ya'yan khalolinka mata. Allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai, bi khilafi man lam yuhajirna, amma banda waɗanda ba su yi hijira ba. Wannan duk an halatta maka, duk wanda ka gani kana so, ya Rasulullahi, ka aura. Sannan wa imra'atan mu'minatan, an halatta maka idan mace mumina ta kawo kanta, in wahabat nafsa halin nabi, in ta ba da kanta kyauta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in arada nabi an yasankiha, in Annabi yana nufin ya daure ta, ya zulubu nikaha, ya nemi aurenta, ligairi sadaƙin, ba tare da wani sadaki ba, to laka khalisatan laka, wannan keɓanta ne gare ka, kai aka ba dama ka aura ba sadaki ɗin. Min mu'minina, ko mu bayan mu'minai, an nikahu bi lafzil hibati, aure da lafazin kyauta ba tare da sadaki ba, saboda shi Annabi shi kadai aka yi masa khususi yanzu ya aure ba sadaki ba yaddan waliyi, khususiya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Allah ce idan mace ta sai da na Aisha tana gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa idan mace ta ba mutum kanta zai iya aurenta. Sai Aisha tana cewa, tar mace kuwa wani irin lalacewa ne ta ɗauki kanta ta ba wani mutum, ai lalacewa ya kai lalacewa. Sai Allah ya to kai Annabi an yi maka izini, in ba kya so ne, to in dai mace ta kawo kanta ta ba da kanka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka aure ta. To nan sai aka samu fa'ida. Wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba da kanta cewa, Rasulullahi, gani, in kana so na ka aure ni, na ba da kaina. Sai makin Allah sallallahu alaihi wasallam ya dube ta daga sama har ƙasa, sai sun koyar da kai, bai ce komai ba. Macen ko bata gushe ba. Sai wani ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, in dai ba a da buƙata, ni akwai buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana da sadaki? Ya ce, ban da shi. Ya ce, to zauna ba aure ba sadaki, kai ba ni ba ne. Matan bata gushe ba, shi kuma mutumin bai tashi ba, Annabi bai ce komai ba. Ya kasa haƙuri, ya sake miƙewa ce, ya Rasulullahi, in dai baka da buƙata, ne fa akwai buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai sadaki? Ya ce, babu. Ya ce, zauna ba sadaki. A na uku ya ce, ya Rasulullah, ina nan ba kan bakana, ina so. Annabi ya ce, iltamis walau khatamun min hadidin, ka nemi ko da zoben bakin ƙarfe ka bata da sunan sadaki a aure a aura maka. Ya ce, ko shi babu. Annabi ya ce, to me ka haddace na Alqur'ani? Ya ce, na haddace sura kaza da sura kaza. Annabi ce, na daura maka aure da shi, amma fa wannan khususiya Annabi ne. To a nan fa'idan da aka samu shine Imam Malik yana cewa sadaki in ya kasa rubu'in dinari ba aure. Shi Imamu Shafi'i ya ce tun da Annabi ya ce a nema ko da khatamun min hadidin, duk abin da zai zama kuɗi, in dai kuɗi ne aka bayar aka yi sadaki, ko min kaskantansa ya yi. To na aka samu nan shine ikhtilaful ummati rahama. Wani ke cewa in dai har za a ba mace wani abu mai sunan kuɗi ko nawa ne, ta kuma yadda da shi, aure ya yi. Imam Malik ya ce sam, aƙallin musdaki, mafi ƙarancin abin da za a yi sadaki da shi, to shine rubu dinarin. To ala kulli halin, idan mata ta kawo kanta ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana nufin ya aure ta, Allah ya ce an baka dama kai kadai, ba yaddan kowa. Kada alimna ma faralna alaihim, haqiqa mun san abin da muka farlanta a kansu, ayil mu'minina, mu'minai, fi azwajihim, a cikin matattakin su, min al ahkami, na daga hukunce hukunce. Me ya ka hukunta masu? Bi an la yazidu ala 40 niswatin, an hukunta kada su ƙara akan matattaki guda huɗu. Wala ya tazawwaju, kar su yi aure, illa bi waliyin, sai da wali, wa shuhudin, da shaidu, wa maharin, da sadaki. Kai Annabi, duk waɗannan an ɗauke. Ba a sa maka adadi a mata ba, ba a sa maka neman yardan waliyi ba, ba a sa maka neman shaidu ba, ba a neman ka dawo sadaki. In dai kana so aura kawai, Allah ya baka. To a nan kaga a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata tara, ba taran kawai ya aura ba, taran ne ya rasu ya ba su. Amma in ba haka ba, ya nemi mata wanda ya nema ya nema sun kai wajen 30 da wani abu. To yana daga cikin wanda in zai aure ta sai ya ce, ya Rasulullahi, wannan bata dace da kai ba. Don Annabi ya ce duk matan da Allah ya riga na aure ta, to ta muna tare aljanna ne. In ba za ta shiga aljanna ba, ba za a bani ita ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi wata mata ana ce mai Mutul Haris al-Hilaliya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mata, to aka ce bai dace da ita ba. To haka nan dai Annabi ya nema da yawa kamin mata tana ya aure Hadija. Akwai matan da ya aura ma mata suka cuce ta. Da wai ta shigo gidan Annabi da sai na masu kishi ne sosai, da sai na Aisha da sai na Hafsa, sai suna cewa, kin san abin da yake so ne in kin shigo ɗakin ki? Ta cewa ban sani ba. To idan ya shigo ɗakin kin ya kusa da ke, ki ce a'udhu billahi minka. Ta yadda da jin daɗi, Annabi na zama kusa da mata ta ce a'udhu billahi minka, ta ce kin nemi tsari da babban abu na sallame ki. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan bala'i da yawa yake. To akwai kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya neme ta, sai uban yana ce kai, ai ko in ka samu yata ka yi sa'an mata. Yace me ya faru? Ai yana bata taɓa ciwon kai ba. Namiji ai ba alheri, ba zan yi ba, barka ba ta ciwo. Ai yana ba ta ciwo tun da take, bata taɓa ko ciwon kai ba. Ce ba alheri ga wannan, ai mumini ciwo yake, ni ba zan aura ba. To a nan dai Allah subhanahu wataala ya halatta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada alimna na. To a nan kaga su sa aka samu wasu mutane suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mata tara ne. Wasu sai suka rudu da wannan cewa ai Allah ya faɗi mata taran, wai ai ka san Alqur'ani ba inda ya ce maka tsaya guda huɗu din, hadisi ne ya nuna. Dan Alqur'ani ya ce fankihu ma daba lakum minan nisa'i masni wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ya'tudu wahida. Suka ce to ai wannan taran nan na Annabi shine wannan fankihu ma daba lakum minan nisa'i masana biyu wa thulatha da uku, wa hada nawa? Biyar, wa ruba da huɗu, tara. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida law malakat aymanuhum. To a nan dai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mata dai da aka halatta mutum musulmi ya aura huɗu ne, amma ku yangai babu iyaka, duk wanda kaga dama kai. Na'am, malakat aymanukum likai la yakuna na likai la aw ma malakat aymanukum, ko abin da daman ku yana mallaka min al-ima'i na daga kuyangai bi shara'in da sai wa gairi da wanansa. Bi an takuna al'amatu, kuyanga ta zamo mimman tahillu li malikiha, daga wadda ta halatta ga mai mallakan ta, kal kitabiyati, kamar ma'aboci a littafi, bi khilafil majusiyati, sabanin ba majusiya, wal wasaniyati, da mai bautan gunki. Wa an tusabra, kuma dole ne a yi istibra'in ta don ka a hau cikin wani kamar da ɗaya game da taki. Likai la yakuna alayka harajun, Allah ya ce ya Rasulullah, mun yalwata maka ne don ka samu kunci, kar ka samu kunci fin nikahi, a cikin aure.
Domin shi aure shine ibadan da ake yi daga duniya har lahira, daga duniya har lahira. Tun daga annabi a lahira ma sai ka ji ana ta baka labarin mata kaza, mata kaza, mata kaza. Sallah ka nan duniya an ga gama ka gama kenan, amma wannan ibadar su diya ce. Wa kana Allahu, Allah ya kasance gafuran mai gafara lima ya asru taharuju ga abin da tsaro yake wuya tafi a cikin sa, rahiman mai rahama bi tawsiyati da yalwatawa fi zalika a cikin wancananka.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
To wannan maganan an ba annabi dama ya auri mata ba sadaki babu saura me mu in mun yi aure an ce ka yi adalci ko da muka kasa sai Allah ya ce walan tastadi wa anta adilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal mayli fatadruha kal mu'allaqa. Amma wajen kwana dole ne ka ba wannan kwanan da ka ba wannan kwanan da ka ba wannan kwanan ta. To amma annabi Muhammadu sallah ce a banda kai turji man tasha min hunna, ka jinkirta wanda ka so daga cikin ku ka ki zuwa ɗakin ta ba laifi. Bil hamzi wal ya'i turji ko turji ai min hunna daga cikin matan ka mi annaubata ga barin bayinta in ranan ta ya zo ka ga dama ka ki zuwa. Wato ile kamar ta sha ka taro wanda ta so kaso daga cikin matan zuwa gare ka min hunna daga cikin su fatati haka zo mata. Wa mimman yadda daga wanda ka nema mimman azalta daga wanda ka ware an riƙe simanti gabanin rabon kwana fala junaha alayka duk an ɗauke ba laifi a kanka fi talabiha a cikin neman ta wallan miha da taro ta ilaika zuwa gare ka. Khuyyar zalika an bashi zaɓi ne ba da an kana alqasmu wajiban alai da can farkon lamari rabon kwana wajibi ne kan annabi Muhammadu, amma Allah ya ce yanzu na ɗauke maka duk wanda ka ga dama ka je wajen su, wanda ga dama ba ka je wajen su. Har ma a cikin matan annabi akwai wata wadda ta ba Aisha kwananta ta ce ni na yafi, sunanta Saudatu. To ta dan kwana biyu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ga alaman dai yana son ya rabu da ita, ce cap ai gwamma in zauna zama mata annabi ya rasulullahi doran da kwana na ya zo na bar ma Aisha, sai sauran suna da kwana ɗaya ɗaya, Aisha na da kwana biyu. To Allah subhanahu wataala ya ce kai kan an maka zalika takhayyur, wancanan ka zaɓin da aka baka adana aqrabu ilai an taqarra ayunun, yafi kusa cewa idan su yi sanyi, ma'ana mata kar ku yi fushi, haka Allah yi. Shi yasa annabi yakan raba kwanan ga Aisha da Hafsa da Zainab, su dai kudu yafi raba kwanan. Wala khazanna kar su yi bakin ciki, wa yarlaina su yadda bima ataitahunna da abin da ka ba su, ma zikira al-mukhayyar fihi abun da aka ba da zabi ran da ya ga dama ce ɗakin wance nake shi kenan a bar shi. Kulluhunna dukkan su takidun lil fa'ili fi al wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah ya san abin da ke zuciyanku min amrin nisa'i na al'amarin mata, wal maili da karkata ila ba'lihinna zuwa sashin su. Duk wanda ya aje mata biyu bai isa ya ce ɗaya tafi ɗaya, dukkan su ɗaya ne a wajen su ba, sai ya bibita ɗaya. Ko ka ajiye uku akwai ɗaya dai wanda za ka fifita. Allah shine Allah ce na fa san abin da ke zuciyanku na al'amarin mata da karkata zuwa sashin su. Wa inna ma khayyarnaka, iyaka mun baka zaɓi ne fihinna a cikin su, taisiran don sawwaƙewa alaika fi kulli ma'arata cikin dukkan abin da kai nufi. Shi sa annabi in ya zo rabo wani lokaci in ya raba ya raba sai ya ɗiba ya ƙara. Ana Aisha Allah ya ce kai kace ba za mu yi adalci ba, kai kace ba za mu yi adalci ba. Sau da haka kaga adalci ka ba kowa haƙƙinsa. To amma Allah ya san abin da ke zuciyanka da abin da kake ɓoyewa, sai dai kar ka bar wannan wanda ba baka cika son ba kuma kamar ratayya. Wa kana Allahu aliman, Allah masani ne da halki da halittansa, haliman mai haƙuri ne ka bihin gabarin musu uquba.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Na'am. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya waɗannan matan Allah ya bashi su, ga yadda ya faru. To anan Allah ya faɗa a can baya lokacin da suka taru suka zo wajen manzon Allah suna cewa ya ba su kayan ado. Allah ce: ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntum turiduna hayata dunya wa ta'alaina wa zinataha fa ta'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. To lokacin da aka kawo wannan ayan aka karanta masu, suka ce: to ya Rasulullahi, mu kuma mu zaɓi kowa ba sai Allah da manzansa. Allah ce: to daga yau kuma an dakatar da aurenka. To ayin kenan yake cewa to daga yanzu ya Rasulullah, daga waɗannan matan da suka zaɓi Allah da manzansa, la tahillu lakan nisa'u min ba'du, auren wata mata bai halatta gare ka ba bayan wannan, bayin ku yanga ba, aure dai, bil ya'i wa ta'i, ba da tisi, bayan waɗannan taran allati ikhtarnaka, wanda suka zaɓe ka. Wala an tabaddala, kuma bai halatta ka canza, bi tarki da tsayin fil asli an ta tabaddala, kar ka canza bihinna da waɗannan mata min azwajin wasu mata, taran nan dai su kenan ba gaba ba baya. Da an tudallike ka sake su, au ba'dihinna, ko ka sake sashi, watan kiyo ka aure badalin sashi min man dalakta, daga wanda kai cika. Walau a'jabaka husnuhunna, walau a'jabaka husnuna, ko da ka ga wata mata kyansa ya ƙayatar da kai, in dai da sunan aure ne ba a yadda ba, ba za ka yi ba ya Rasulullah. Na illa ma malakat yaminuka, sai abin da daman ka ta mallaka. Annabin ko ya gani ba wata mata da ake ce masa Asma'u bintu Umaisin, matan Ja'faru ne, da ya mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi ya aure ta, Allah ce ba na hana ba, ya bata. Na'am, wala illa ma malakat, na'am, illa ma malakat, wala wajib kan sunna illa ma malakat yaminuka, sai abin da daman ka ya ta mallaka min al-ima'i na kuyangi, fatahillu laka, ta halatta gare ka. Wa qad malaka sallallahu alaihi wasallam ba'dahunna Mariya. Bayan waɗannan maganan ne Allah ya sa Allah ya mallaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Mariyatul Qibdiya, wanda sarkin Masar ya bashi. Walada ta haifa masa Ibrahim al-Mu'azzam. Wa mata Ibrahim ya mutu a cikin rayuwar manzon Allah, a wani ruwayan cewa shekaransa 2, wani ruwayan cewa kwanansa 70 ma. Shi dalilin samuwansa, Annabi ya rubuta takarda ne daga Muhammadu Abdullahi zuwa Muƙauƙisu, shugaban Kibɗawa: assalamu ala man ittaba al-huda, ina kiran ka zuwa kiran musulunci, ka musulunta ka zauna lafiya, Allah zai baka lada sau biyu. Da kai kana nasarananci ka shiga musulunci, duk za a biya ka lada. Idan ka ba da baya, zunubinka da mutanen kanka yana cikinka. Sai Allah ya saka sake karanta mishi ahlul kitabi ta'ala ila kalimatin sawa'in baina wa bainakum al aya. Da dan saƙon manzon Allah ya zo ya karɓi takardan, ya gyara, ya gyara, ya ɓoye, ya rubuta daga Muhammadu bin Abdullahi, daga Muƙauƙisu shugaban Kibɗawa, aminci ya tabbata gare ka, na karanta littafin ka ya Rasulullah, na fahimci abin da ka ambata da abin da kake kira gare shi, na ambata na sani akwai sauran annabi wanda zai zo, amma ban zaci cewa zai fito a garin ku ba, yana fitowa a Sham ne. To lallai na girmama manzanka, na bashi dinari 100 da taguwa guda 10 da alfadari da abubuwa. To a ciki ne ya ɗauko Mariya Tulkibli, ya ce ga ta koyanga a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ta, har mata na kishi da ita, cewa kawai mata ke zo ke zauna baƙe baƙe a cikin mutane, wanda ita Hafsa har ta dinga faɗa wata rana akan Annabi ya shiga ɗaki da ita. Sai ta zo, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi haƙuri, ta ƙi haƙurin. Ya ce na haramta ma kaina ita. Ta ce to yanzu kan an zauna lafiya. Allah ya ce to ni ban yarda ba. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalallahu laka tabtaghi mardata azwajika. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allah ya zamo mai kiwo ne a dukkan komai.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي، لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم، إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Ya ayyuhal ladzina amanu, wannan ma yana daga cikin ayoyin da ake gane darajar Annabi Muhammadu, wanda duk wani abu wanda zai bata ran Annabi, Allah ke tsawa nan take. Dalilin saukan ayan, lokacin da Annabi ya auri Zainabu binti Jahashin, wanda zai ya saka ɗin nan, Annabi ya yanka akuya, yayi abinci na walima, ya tara sahabbai suna ci. Waɗansu sahabban sun zo, abinci bai nuna ba, suka zauna har abincin ya zo suka ci. Da suka ci sai suka zauna ba su tashi ba, suna ta taɗi suna ɗebe kewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya son ya ce ku fita, amma kuma yana son ya kwanta. To sai ya tashi a cikin su ya nuna musu kamar ya tashi. To Anas mai hidiman manzon Allah ya bi shi. Annabi ya dawo ya ga mutanen sun tashi, ba su tashi ba. Ya sake komawa yana masu ishara kamar su tashi, ba su tashi ba. Sai a can na uku sai suka tashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja labule ya shiga ɗaki. To shine Allah ya ga wannan abun da aka yi wa Annabi Muhammadu, ya ce kai masu imani, ba haka ake ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga ɗakunan Annabi, illa an yuzana lakum, sai dai an muku izini, fi dukhuli, a cikin shiga, bid du'a'i, da kira, ila da'amin, zuwa abinci. Fatadkhulu, ku shiga. Idan kun shiga ɗin nan, in kun samu ku ci. Amma ghayra nazilina ila bakkar ku saurari cewa sai ya nuna kuna wurin don kosawa. In ya nuna an kira ku, ku ci. Manzarun annayati, walakin idza du'itum, amma in an kira ku, fadkhulu, ku shiga. Fa idza da'imtum, da kun gama cin abincin, fantashiru, ku watse. Wala tamkusu, kar ku zauna, musta'anisina, kuna masu ɗebe kewa, li hadisin, na taɗe taɗe, min balikun libalin, sashi daga sashi. Inna zalikum almakusa, wannan zaman da kuke yi, kana yuzin nabiya, yana cutar Annabi, dan Annabi bai so ba, da abin da bai so ba ko ya cuce shi. Fa yasahi minkum, yana kunya daga cikin ku, an yi hujja ya fitar da ku. Kuma gaskiya ne, wa zai tashi gaban rahama in dai ba don Allah ya ce haka ba? Yake gaban Annabi zai tashi? To amma dai Allah ya ce su tashi, haka yana cutan Annabi, annabin kuma yana jin kunya. Wallahu la yastahi anil haqqi, Allah baya kunya min alhaqi, da gaskiya, an yukhrijakum, ya fitar da ku. Ay la yatraku bayanahu, ma'anan baya jin kunya, Allah bai barin bayani kowane irin abu. Wa qul ya yastahi, kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ne ya hukunci. A wannan can lokacin da matan Annabi da ɗakunan su ba wani hijabi ne, ai biya ake ana wucewa ga ɗakunan Annabi, sai a bi kowane irin mutum yana wucewa. To nan ne sai na Umaru ya yi ta roƙon Allah, Annabi ka tsare matan gaice. To Allah bai ce in tsare ba. Annabi ka tsare matan gaice, bai ce in tsare ba. To daga nan har Allah ya kawo hijabi wanda za mu ji shi a gaba. Inna zalikum, hakika yin haka, na'am, wai za su antumuhunna, idan matan ma na Annabi, to daga yanzu ma Matan annabi yanzu za ku tambaye su wani abu, mata an kaya na wani abu za ku karɓa, fas'aluhunna min wara'il hijab, kar ku fito gaba da gaba, ku tambaye su ta bayan hijabi sitrin. Zalikum, yin haka da haru liqulubikum, ya fi tsarki ga zuciyoyinku, wa qulubihinna, da zuciyoyinsu, anil khawadiri, ga barin tuntuntuni, almaribati, mai sa kokanto. Kuma kana lakum an tuzu rasulullah, bai kamata gare ku, bai dace ku cuci manzon Allah ba, bishe inda wani abu, wala an tankihu, ko ku aure azwajahu, matansa, min badihi, bayansa, abadan, har abada. Inna zalikum, yin haka, ka auri matan annabi ko ka kulla a zuciya ma za ka auri matan annabi, to lallai wannan abun inda Allah, wajen Allah, aziman, mai girma ne. In tubdu shay'in, kun bayyana wani abu, aw ku kun ɓoye, an min nikahihin, na auren su, ba da bayan sa, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah masanin komai ne, fa yujazi ku, yi muku sakayya akan sa. Annabi kenan. Wato Allah ya ce ka ɓoye ma a zuciyanka, ka ce in ba annabi sai na auri matansa, kayi laifi. Domin abin ya sauka ne akan wanda ake ce mishi Talhatu ibn Abdullah. Wata rana yana gaban manzon Allah, lokacin ba a sa mata a kulle ba. To sai da na Aisha ta fito tana kekewayawa, sai a zuciyarsa yana ce, kai, ai wannan annabi na mutuwa sai na aure ta. Annabi da bayan annabi ya rasu zan aure ta. Sai Allah ya ce, kai, idan ka ɓoye ma Allah ya bayyana. Da ya ji haka wannan ayin ya zo, hankalinsa ya tashi, ya ce to sai na nemi tuba wajen Allah. Sai da ya yanta bawa 60 saboda wannan tunanin da ya ba masa. Ya tafi haji sau 10, ya shirya yaƙi so yaƙi, ya ba da dawaki a ciki don kankarewa ga wannan haɗirin da ya cewa da ya auri matan annabi. To kaga sahabbai kenan wanda so ga annabi, balle wani banza, balle wani banza. Tunani fa mummuna, tunanin na fa ba na kafirci ba ne. Da annabi zai bar duniya na bar matan, da na auri matansa. To balle mutum ya zo wani tunanin banza akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya ce ko annabi na nan ma ba za a yi kaza ba, ko annabi ma ba zai sani kaza ba. Wannan in ba isa ba zai kai mutum kafirci, saboda Allah bai yadda a taɓa mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba shi dai wannan ya ce in kun bayyana ko kun ɓoye, wannan shi ya san ya ɓoye, ai ba ga yawa annabi cewa wani ya ɓoye na so ba, shi ne ya san abin da a zuciyarsa, sai Allah ya fito da maganar. Amma da yake Allah mai suta bai ce wani ba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya sanin cewa wani kai ne Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam al'adansa ɓoye, rufe asirin mutane. Wanda ya sani ma in ya fito yakan ce me yasa mutane suke kaza ne inda kai a ciki ka sani. To na zalikum, wancanan ka kana inda Allah na inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah masanin komi ne, fa ijazi kun, zai muku sakayya alaihim alaihi akansa.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
La junaha alaihinna fi abaihinna. Can an ce in za a tambayi kaya wajen matan annabi a tambaye su ta bayan hijabi. To kowa da kowa ne ko ba kowa da kowa ba ne? Kamar yadda mata in ba taka ba haramun ne wani ya kalle ta ya magana da ita sai bayan hijabi, amma an toge wasu. To shine Allah yake cewa la junaha alaihinna, babu laifi hakan matan su ga waɗansu, fi aba'ihinna, a cikin iyayensu.
Wala abna'ihinna, ko 'ya'yansu, wala ikhwanihinna, ko 'yan uwansu maza, wala abna'i ikhwanihinna, ko 'ya'yan 'ya'yan uwansu maza, wala abna'i ko 'ya'yan, wala nisa'ihinna, ko matan 'ya'yan, almu'minati, mu'minai, wala ma malakat aymanuhunna, ko abin da daman su ta mallaka, min al-ima'i, na kuyangi, wal abidi, da bayi, an yarauhunna, su gansu, wa yukallimuhunna, su yi magana da su, min gairi hijabin, ta waje ba tare da hijabi ba. In ka lura, waɗannan da aka zana, shari'a ta haramta aure tsakanin shi yasa ake ce zu muharrami. Waɗannan babu laifi a gansu ba tare da hijabi ba. Wattaqinna Allah, ku ji tsoron Allah, fima amartun bihi, abin da aka hore ku da shi. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, kana shahidan, mai shaida ne, ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ya buya ma Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Na'am, inna Allah wa mala'ikatahu, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wato suna salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda ku ba da gaskiya ga Allah, sallu alaihi, ku yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa sallimu, ku miƙa gaisuwa gare shi, tasliman. Musallimu taslima. Wa sallimu, ku miƙa gaisuwa, tasliman, gaisuwa. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce yana salati ga annabi Muhammadu, mala'iku suna salati. Aka ce to meye salatin Allah ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meye salatin mala'iku? Salatin Allah ga annabi ɗaukaka mai daraja da bayyanar da falalansa da ɗaukakansa. Salatin mala'iku akan annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana da darajansa mafi girma wajen Allah da bayyana da ɗaukakansa. Salatin Allah akan bayansa ya masa gafara, ya yi masu gafara, ya musu rahama. Salatin mala'iku akan bayan Allah ya nema musu gafara. Shi yasa aka ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da wannan aya ta sauka, sahabbai suka ce ya Rasulullah, assalamu alayka na'rifuhu, gaishe kan mun san shi, assalamu alaikum mun san wannan, yaya salati za mu yi a kanka? Sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Saboda annabi Ibrahim shine annabin da yafi kowa kusa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ya gina Ka'aba, shi ya kira mu zuwa ga haji, shine dai shine ga yanan abubuwa da yawa. To shine malamai suke cewa wani ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Ubay ibn Ka'ab, ya ce ya Rasulullah, ina so in sanya sulusin aiki na duk gaba ɗaya da masalati a kanka. Annabi ya ce in ka yi zai zama ka alkhairi, da ka ƙara da yafi. Ya ce sulusani fa? Ya ce in ka ƙara da yafi. In sanya dukkan ayyuka na salati a kanka. Ya ce yawwa, in ka yi haka izan tukufa hammuka wa yughfaru dhanbuka, idan ka mai da komi naka salati gare ni, duk damuwanka zai yayi, za kuma a gafarta maka zunubinka. A ya ce to ashe ya Rasulullahi, a salati akan annabi shine mafi girman ibada. Sai ce ayan Allah tabaraka ta'ala ya hore mu ne, ya nuna mana dan mu san cewa salatin ya fi komi, sauran ayyukan bai ce yana yi ba, amma sai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi cewa mafi yawan salati a kaina shi yafi kusata gare ni ranar kiyama. Annabi ya ce ku yawaita salati a kaina ranar juma'a, dan salatin da ake mini ana bijiro mini. Ku.
Kuma inda za a gane bambancin sauran ibada da salati, duk sauran ibada an sa musu sharaɗi. Sallah akwai sharaɗi, su istiqbalil qiblati, su tutur aurati, su khilasi da sauransu. Sannan in za ka yi azumi sai watan ya zo. In sallah ne, inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Yanzu ba za ka yi magariba a halin yanzu ba, tunda lokacin bai yi ba. Ko idan haji ne sai lokacin yayi, in zakkan ne sai lokacin yayi. To salati ina lokaci? Salati ina lokaci? Sannan duk rashin kirkin ka kai wa annabi salati, Allah ya karɓi salatin, amma fa rashin kirkin kana nan. Za mu je nan gaba inda wani bawan Allah ya taso da mahaifinsa daga Sham za su je haji. Suka zo kan hanya sai mahaifi mugun rashin lafiya, sai mutuwa ya kama shi. Da mutuwa ya kama shi sai fuskan shi bakin kirin, gashi balarabe, jikinsa ya ja, cikin ya kumbura. To ɗan mutumin kirki ne. Ɗan mutumin kirki ya kwana yana addu'a, Allah, Allah ka fishe ni, wannan baba nawa ashe haka yake. Da daddare a cikin mafarkin sai ga wani mutum kyakkyawa ya zo ya shafi fuskansa, sai ya koma sai kamshi sai haske. Sai ya tsare shi ya ce, ba Allah, don waye kai? Sai ce, ba Allah, ni Annabi Muhammadu ne. Dukkan sabo yana yi, amma fa yana mun salati, shi sa na saka masa, shi sa na saka masa. To wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani abun da mutum zai, in kana cikin bakin ciki a yayi, in kana talauci a yayi, in kana damuwa a yayi, in kana son kusata da Annabi ka kusaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah in gaje lahira kana kusata da Annabi kana da matsala? Ko nan ka kusaci gwamna ai ba a kamu da kai, balle wa Annabi Muhammadu a lahira. To wannan ya isa a san darajar Annabi. Allah na ma Annabi salati, mala'iku na Annabi salati. Da ya zo gayyan ba kowa ya gayyata ba, ya ayyuhal ladzina amanu, ba allazina aslamu ba su kai ba tukunna, allazina amanu wanda kuka fara to sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan sauran dukkan ibada yana da lada. Salati ladan shi nawa? In kai wa Allah abu ɗaya zai baka kyautan ladan ɗayan, ya baka kyautan 10, alhasanatu bi ashri amsaliha, ko in ya ga dama ya ninninka 700. To amma idan aka yi wa Annabi salati me ladan? Man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mini salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Salatin Allah fa bai da harafi, bai da iyaka, bai da farko, bai da ƙarshe, kamar yadda Allah zai maka. Wa ya sani a duk duniyan nan wanda zai ga maka ladan salati Allah ɗaya? Kayi wa Annabi ɗaya, Allah ya maka 10. Nan lada ne, ladan yana da iyaka. Kayi aikin sallah an baka lada ɗaya, an ya kai 10. To shi salatin Annabi bai da lada, ladan Allah ya maka salati kai ɗin da kai wa Annabi Muhammadu. Kuma in ka duba kai me kai na salatin da Allah ce sallu alaihi, ka iya salatin, sai ka koma wurin shi kace to Allah to kai ya Allahumma salli, Allahumma salli. To ka ce sallaitu ala nabi mana ka gani, abun ya fi ƙarfin ka. Saboda haka wannan ya isa musan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawaita salati, duk wanda ya yawaita salati zai fita bakin ciki. Duk wannan damuwa da yake damun mu, wanda ya dama din ba masu salati ba ne. Wallahi in ka yawaita salati ka fi ƙarfin corona. Allah ba mu lafiya zama lafiya.
Akwai tambaya. Wannan wani limami ne yana sallan jam'i a masallaci tare da mamu. Ya zo tahiya na ƙarke, ya gama tahiyan ba, sai suka ji ƙara daga transformer ya tashi, suna ce harbin bindiga ne aka yi. Sai suka watse, kowa ya ta kanshi, sai aka bar liman. To wai suna tambayan yaya sallansa zai kasance. Ba wai ya zai kasance.
Liman da mutum nawa suka bari? Ƙa'ida idan ana sallan juma'a wani abu lalura ya sa aka watse, har liman shi Allah ya taimake shi bai gudu ba, aka samu mutum 12 a bayansa, juma'a ta inganta. Amma sauran wanda suka gudu ba su da juma'a, sai su je su yi azahar. Idan ko an kai mutum 12 to an samu. Dalilinsa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi an samu, ko zamanin sahabbai ne ban iya kiyayewa ba. Wata rana mutanen Madina suna cikin sallan juma'a, sai fatake suka dawo masu abinci.
Masu sai da kayan awo. To al'ada in sun dawo akan buga tambari ne. To duk mai sayan kaya sai ruga da gudu. To an gama a ƙaulin wani ƙaulin da in an yi Juma'a ne ake huɗuba, ba kamin Juma'a ba ne. To an gama Juma'an ana huɗuba, sai mutanen suka watse, sai saura mutum 12. Sai zama sunnan Juma'a ba ta inganta sai da mutum 12, sai zama ta inganta. Sauran da suka tafi aka ce kar su yi haka. Idza nudiya min salati juma'ati fas'au ila zikri wa zarul bai' zalikum khairun lakum, can cikin suratul Juma'ati ɗin nan zamanin manzo Allah ne. Wa zarul bai' shine Allah ke ce in an kira zuwa zaman sallah ku tafi ku je kasuwanci, kar ku yi haka. To anan idan dai mutum 12 na bayan limami da limamin, to in Juma'a ta inganta ga waɗanda suka tsaya Juma'a, wanda suka gudu ko sun bar ladansu, sai su je su yi azahar.
Akar makalla, wannan wata mata ne da mijinta da azumi, ana cikin azumin ta shiga ɗaki sai ta same shi na kwankwaɗon giya. Sai ta ce wallahi ita bata yadda ba sai ya bata takardanta.
Haka.
Ya sake ta. To wai tana tambaya a nan mene laifinta da ta ce sai ya bata takardanta? Akwai laifi a tsakanin da ce ya bata takardanta?
To wannan dai yana nuna cewa fasiki ne, ba za mu kira shi kafiri ba tunda ya faɗi la ilaha illallah. Ya keta alfarman wata, ya sha, ga keta alfarman wata tukunna, ga shan giyan da rana, ga keta alfarman watan. To zama da fasiki ko bai halatta ba. Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatu ko tun daga nan a bai halatta a zamantaka da fasiki ko a zauna da shi ba. Domin me? Idan ta ci gaba da zama da shi sharrinsa zai same ta, saboda haka ba ta da laifi. Haramun ne ka zauna da fasiki, haramun ne ka yi zamantakewa da shi. In ta nemi haka don ta kuɓutar da kanta da addininta, ta yi daidai.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Abin da makaranta muka dace, Allah ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.
Fatiha da salatul fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم.